Alhamdulillahi, yan uwa mutanen cikin gari sun bar komai ma Allah, suna karɓan su da hannu bibbiyu. Saboda haka za su ga misali waɗanda suka already suka miƙa wuya suka zo yanzu haka suna zaune suna walwala cikin yan uwa da abokan arziki, kuma har ma ana ba su aure su ma kamar yadda aka saba. Sannan mata ma waɗanda suka fito ba a tsangwaman su, kuma ana samun samari suna auren su suma. Don haka muna son su duba misali akan wannan abu, saboda su ma su ga cewa ba abin da zai same su. Muna buƙatar su ma su fito su koyi da yan uwansu da yanzu suke jin daɗi cikin yan uwansu, su mika wuya, wannan abu ya ƙare. Ba abu ne wanda mu ma muke so ba, babu amfani su hankalin su a tashi a daji, mu kuma hankalin mu a tashi a gari. Wannan ba abu ne wanda ya ci kamata a ce ya ci gaba da faruwa ba. Kuskure dama abu ne wanda akwai shi a jikin ɗan adam, kuma su ma yan adam ne wayanda aka yi ma abu a cikin gari, kuma sun bar ma Allah, saboda shi rai ɗaya ne, kuma duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Dan haka mun yi kira dan Allah su yi haƙuri, su ajiye makamai, su zo mu zauna da su kamar yadda aka saba.
To shi ma a nashi ɓangaren wani bawan Allah da a da shi ma ɗan tada ƙayar bayan ne, ya ce su ma shigo-shigo ba zurfi aka yi musu, domin tun asali an yaudare su ne.
Aikin da ake a baya din ba aikin daidai ba ne. A lokacin da aka zo aka same mu aka ce mana gashi gashi, a lokacin mun gamsu da shi, mu muna cewa ai aikin zai zo a daidai ne, kuma abu daga baya muka zo muka gani abin sun tsara shi kashi biyu, ba daidai suke ba. Su je su karɓi dokin wannan, su je su kashe wannan, su cewa wanda yana sallah ma wannan kafiri, su cewa wannan kafiri haka. Saboda shi muka gane kaga mu kuma wannan ma yana kama tutan la ilaha illallah, kai ma kana kama, to ka je ka kashe shi bai dace ba. Shine mu kuma wanda muka saurara muka ji muka ce gaskiya wannan abun fa ba zai yiwu ba, mu fita kawai mu iso inda hukuma take, hukuma ta karɓi mu da hannu biyu.
Mustapha mai ran mai unguwa ne, shi ma ya bayyana cewar abubuwan da 'yan ta'addan nan ke yi duk asara ne domin babu riba.
Ayo, yanzu abubuwan da suna yi wannan duka asara mu ne, kaga yara mu ne, yan uwa mu ne, ba ba haka ba, kaga sun je sun zauna, mu ma ba mu ji daɗi ba, su ma ba su ji daɗi ba. Yanzu haka kome aka yi asaran mu ne, yanzu an kashe mu, an kashe su asaran mu ne, su zo sun kashe mu asaran mu ne, ko ba haka ba, duk abubuwan da suna yi yana faruwa a Borno.